Wannan Bahagon Tabara wanda ya ta wulaƙanta ku haka, na ji Shamaki ma ya ce shi yake jira. Kai ma na ji ka ce kai shi kake jira. Wai me yasa haka?
Eh, gaskiya saboda ya ci mutuncin mu. Ni tun da nake ba a taɓa yi min muguwar kisa kamar wannan ba, amma kuma ko da ya buge ni sai da ya zanna ni. Inda manyan Gurmaɗa ne za su yi magana su ce an ma Gurmaɗa abu. Amma mu Jamus da ya mamu lokacin sha'aike ya kira ni, mai gida na Sani ya kira ni, abin da aka yi ba a daidai ba har yan cikin gidan damben, ya za a iya buge ni kuma ya zanna a sama na.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu wanda muke wa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa, wato damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, ni mai gabatar da wannan shiri a kowane lokaci sunana Aliyu Muhammad. Kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, wani lokacin ma yakan tsallaka ya zaƙulo masu kallon dambe. Wannan rana ta Laraba wanda ya daidai da 4 ga watan 12 shekara ta 2024, ga mu tare da Iya Lili, autan Sanin Gidan Ɗan Kande, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus. Idan kuka bi mu cikin wannan shiri har ƙarshe za ku ji yadda Iya Lili zai ba ku labari, ko mu ce wani labari wanda zai ɗauka muku hankali. Eh, Iya Lili, ka kalli masu kallo, kallon ka gaida su.
Mai gida ne. Ina ma kowa fatan alkhairi, masoyanmu. To, mu dai dambe muke yi, ko ba haka ba? Muna roƙon Allah kuma Ubangiji ya canza mana sana'a mafi alkhairi. Ko ba gaskiya ba? Saboda sana'a ce ya ka je ka taɓa abun wani, ko ba gaskiya ba?
Eh, na san ko masu kallo ba su ji ban gaya musu Iya Lili ɗan wani jiha ba ne, daga jin batun Iya Lili ko muryar Iya Lili ko kuma ton ɗinsa. Na san kun san Iya Lili ɗan wani jiha ne. Eh, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri, ku yi mana subscribing a tashoshinmu na YouTube. Na farko, ku bi tashar Damben Mazaje TV, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa, domin da zarar mun ɗora muku wasanni na dambe ko firarraki irin wannan zai ishe ku a gidajenku kuma a ɗakunanku. Sannan ku bi tashar Matatar Gaskiya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa, domin shi ma da zarar mun ɗora wasanni zai iske ku har ɗakin ku har gadon baccin ku. Sannan ku bi tashar Dambe Sport domin kallon ƙayatattun dambaye da kuma firarraki irin waɗannan. Iya Lili, su ɗan yi subscribing ko kuma kar su yi mana?
Su yi, ai ƙwara su yi.
Eh. Idan suka yi kasan an fi za a fi kallon ku ko?
Eh, in dai suka yi za a fi kallon mu sosai, duniya ta san me ke faruwa.
To Iya Lili, na san Iya Lili ɗan jihar Katsina ne, duk daga jin tonin Iya Lili an san ɗan jihar Katsina ne. Tunda ya Hausan ma da kai?
Gaskiya sosai ma. Gaskiya sosai ma, ni ba Katsine ne cikakke.
Yauwa. To ya aka yi Iya Lili ya tsinci kansa a harkar dambe?
To, ni dai na shigo harkar dambe muna 'yan yara, tun muna zuwa mu da su 'yan mage muna 'yan ƙanana, lokacin ma to 'yan mage ƙarami ne a cikin mu dai. Da shagon wani kafi ɗan Ali dambe ne zumuɗi 'yan mage. To a haka dai a haka mu dai muka taso, tun yana tuɓewa arewa ta rana ya koma kudu. Ni kuma na tsaya a arewa. A haka a haka tun ana ce min autan biyara aka dawo ce min autan Sanin Gidan Ɗan Kande.
To ya aka yi ka tsinci kanka a autan Sanin Gidan Ɗan Kande?
Abin da ya sa na tsinci kaina, wani mutum ne a Bauchi. Ba abin da bai mun ba, yana kai ni masoyin Sani ne sosai, ba abin da bai mun, magobiri ne ɗan garin su ya ce min. To kaga kuma duk wanda ke taimaka ma har ya ce ga abin da kake so kuma yana taimaka ma sosai. Kaga masoyanka ne, kaga ba abin da zai ce ma sai dai abin da ba zai saɓa ma Ubangiji ba, amma in dai zai ce ma abu za ka iya yi, in dai wanda ba zai saɓa ma Ubangiji ba ne.
Na san Iya Lili a yanzu haka a zuciyar Iya Lili akwai wanda Iya Lili yake jira dan bata haɗa shi da shi. Saboda ƙila ya wulaƙanta shi, ko kuma ya wulaƙanta mai gidansa, ko kuma ya wulaƙanta wani abokinka wanda kuke kusa da shi. Wane ne, kudu ko Gurmaɗa?
Kai, Gurmaɗa ne.
To wane ne wanda ka fi son dan ta haɗa ka da shi, ko ta kuɗi ko ta kasuwa?
Bahagon Taɓara. Tun da nake ba a taɓa shanya ni ba, wannan ya shanya ni gaban su Dogon Messi ya buge Shamaki yau, yana ce ma Dogon Messi ya ɗaure. Dogon Messi sai yake ɗaurewa, ni kuma sai abin ya ban haushi a Sokoto kawai na ce ya ɗaure. Ni ko da ya buge ni ban ma san ya buge ni ba, ni dai na ji su Dogon Messi na ce man, na dai gansu tsaitsaye ana warware min hannu, ina a ƙyale ni yanzu zan koma dambe, ashe wai ni har an yi damben.
An sumar da kai.
Har an sumar da ni, amma ba a taɓa
To wai shi wannan Bahagon Tabara wanda ya ta wulaƙanta ku haka, na ji Shamaki ma ya ce shi yake jira. Kai ma na ji ka ce kai shi kake jira. Wai me yasa haka?
Eh, gaskiya saboda ya ci mutuncin mu, ni tun da nake ba a taɓa yi min muguwar kisa kamar wannan ba, amma kuma ko da ya buge ni sai da ya zanna ni. Inda manyan gurmaɗa ne za su yi magana su ce an ma gurmaɗa abu. Amma mu Jamus da ya mamu lokacin sha'aike ya kira ni, mai gida na Sani ya kira ni, abin da aka yi ba a daidai ba har yan cikin gidan damben ya za a iya buge ni kuma ya zanna a sama na. Nan dai aka ɗan yi ma maganganu.
Ok, da ya buge ka sai ya zauna kanka ya ƙi tashi?
Yi, sai ya zauna a kai na ya ƙi tashi, sai da su Dogon Messi suka zo za su samu ki suka ture shi za a tada faɗa. To sai aka ringa magana za a ɗau mataki, na ce ai da gurmaɗa ne da yanzu an yi magana, mu arewatawa mu kawai mu dai suna ba mu kuɗi kuma alhamdulillah su kuma suna ba su kuɗi manyan gurmaɗansu, amma kuma in aka yi ma nasu abu aka duba kamar abin da Alhassan ke a Kano, kaga suspension aka ba shi. To a ƙa'ida ma bayan da za a ce wai dan ɗan dambe ya buge ɗan dambe dan ya Allah ya bashi sa'a ya sumar da shi ya zauna saman shi, kaga babu wannan cikin dokar dambe.
To yanzu kai kenan Iya Lili, yanzu ka fi son dambe ta haɗa ka da Bahagon Tabara ko na kuɗi ko na kasuwa?
In Allah ya so ya yarda, daraja Annabi, daraja Annabi Muhammadu, yanda ya buge ni ni ma haka zan buge shi. Ko yanzu ya zo ni nan yanzu yanzu ma ni kawai yanzu za a yi ta ta ƙare. Ai sai zuciya ta daure, zuga ba ta yaƙi.
Eh, Iya Lili, wai mutane suna cewa damun Bahagon Tabaran nan kamar ya fi ƙarfinka. An ce ba sa'an ka ba ne, zara ka hau, haka ne?
Ni wallahi ba zara na hau ba a wannan. Ko da zara na hau na kai wanda zan hau zara, na nuna ma duniya ni mai zuciya ne. Saboda wani hoyaki wa na gaya ma Dogon Messi hoyaki yin damban. Shi bai san da damban shi take ba, amma ni ban san da damban shi take ba, kuma a damban ma ni ke tasan mai, ba ma shi ke tasan man ba. Allah ne ya ɗaura shi kanshi. To kaga yanda Allah ya ɗaura shi a kaina, ni ma na san wata rana Allah zai ara min rana in buge shi yanda na sa ma raina za a yi, kuma za a yi da ikon Allah.
Wai a ina aka yi wannan dambe ne? A Kaduna ne ko a Kano ko kuma a Nasarawa aka wannan dambe wanda ya buge ka ya buge shi a Shamaki?
A cikin garinsu ne, ƙila ma tare da babansu suka shigo damba, a nan cikin Sakkwata ma aka yi damban, dama ya ce mahaifin shi tsohon ɗan damba ne.
To mutane suna cewa kamar ma shi Bahagon Tabara shi ya koro ku daga jihar Sokoto, gaskiya ne?
A ni wallahi ba shi ya koro ni a jihar Sokoto ba. Abin da ya sa na baro jihar Sokoto, akwai wata ƙungiya ta Jos sun daɗe da tura min kuɗin su. Na ce musu su yi haƙuri ga ni nan, kuma na cika musu alƙawalin su, kuma na je muka gama da su lafiya. Saboda kaga bayan da za a yi mutum ya yarda da kai ya tura ma kuɗi, za ka zo gidan shi kuma kaga daga baya ka juya mai ka ci amanar shi, to kai ma kaga yanda ka ci amanar shi. A cikin ma wasu abubuwa naka na rayuwa da kake, sai kaga wani abu ya ɗan ja baya ko yaya ne, kuma haƙƙin wannan ne da ka ci shi ne zai zo ya dame ka. To kaga mu ko tunda har muka zo ana mu ba da jikinmu ana bugu, ai mun yi ƙarfin abun wani.
Yanzu Iya Lili, tun da babu Bahagon Tabara a jihar Nasarawa, yanzu gashi ka zo jihar Nasarawa kuma akwai ajan Corona kamar yadda ka ji mun tattauna da Corona yanzu. Wa Iya Lili yake so ta haɗa shi da shi wanda yake so ya huce fushin Bahagon Tabara a kansa?
Ta ai nan gidan to ni ko dogon dogon nan da kake gani wani ba ƙari na ba, kawai in dai na kama shi bai yin damba da ni ne. Amma ni ba da wanda ba za ni iya yin damba ba. Kawai in waɗuwa ta zo ko ka buge ko a buge ka, dama cikin biyu sai an yi ɗaya. Rauni ne kawai ke ba ma so mu ji. Amma ni duk wa'anda ke gidan nan ko da ta haɗa daraja Annabi da Ƙur'ani, ni kuma zan baka wani daraja Annabi. Amma ko na buge shi ni fa ba zan huce abin da Bahagon Tabara ya min ba, dan in ba shi ne mawa ba ni hankali na ma ba zai kwanta ba. Dan wallahi wannan abun har mahulkin abun he da ne ni ma ga yanan na buge shi, na zan ni taka shi ma ne. To amma na ga in na mai haka ai ban ma kyauta ba.
Eh, Iya Lili, shi dogon dogon Mai Takwasara, akwai wanda ya buge maka ne wanda kake jin haushi wanda kake so ta haɗa ka da shi yanzu?
Gaskiya akwai.
To wane ne?
Ranar da muka zo ajan Najib kaga ya buge Shamaki. Wannan kisan ta ban haushi har ga Allah, ta bani haushi sosai wannan kisai.
Idan ka duba akwai kudu akwai gurmaɗa. Me yasa ku jamawa kuka fi son ku ga kun yi dambe da gurmaɗa bayan ga kudawa akwai 'yan dambe a kudu? Me yasa kuka fi son gaba ku tafi da gurmaɗa?
Eh, to a abin da ya sa gaban mu tafi da gurmaɗa, su wata kalar rayuwa ce gare su. Menene wata kalar rayuwa gare su? Kamar yaƙi ne, kaga kamar a ce ma lokacin Mamman da Jafaru Kura ne, kaga da kudu da arewa. To amma su gurmaɗa a yanzu sun yi kudawa 'yan damba da manya-manyan 'yan damba da masu tasowa yanzu.
Shi yasa to su ne abokan damben mu Gurmaɗa. In ka ce da bakude za ka yi dambe, sai ka tsaya in ka duba ma wani ma duk ƙila ba sa'an damben ka ba ne ba ma. Ƙanana ne kai wannan ma ko ka yi dambe da shi za ka yi mai rauni ne. Kai kuma za ka tsaya ka duba wani abu ko yana baka respect. To respect ba shi ba ne ba, tunda da na hito neman kuɗi ka hito neman kuɗi, respect ɗaya ne, kowa in ya samu ya tura ma iyayen shi. To Gurmaɗa sun yi kudawa yawa yanzu da manyan 'yan tashe duka su waye 'yan tashen kudu. 'Yan mage ne fa sai Sha'aban.
Iya Lili, lokaci na hararan mu. Me Iya Lili zai kulle mun da shi a cikin minti 1?
To ni abu ɗaya zan kulle maku da shi 'yan kallo, ina roƙon Allah Ubangiji a taya ni da addu'a daraja Annabi Muhammadu. In Allah ya so ya yarda ni ma sai Allah ya bani nasara kan Bahagon Taɓara. Ni dai wannan maganar ita ce a kaina, a ci gaba da taya ni da addu'a, ina ma kowa fatan alkhairi.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da Iya Lili autan Sanin Gidan Ɗan Kande, ɗan damba daga ɓangaren Jamus. Kuma idan wani lokaci ya sake bamu dama ba wannan ba, za mu ƙara lalubo autan Sanin Gidan Ɗan Kande mu ji ko ya rama kisansa akan Bahagon Taɓara ko kuma har yanzu za mu iya ciya fansa sai a lahira. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.